Birnin Abuja, hedkwatar gwamnatin Najeriya, ya ɗauki ɗumi ƙasa da sa'o'i 24 a gudanar da wannan zanga-zanga ne. 'Yan sandan sun ce duk da wannan umarni na halacci, suna son a gudanar zanga-zangar ne a wani keɓantaccen wuri da tuni ƙungiyoyin suka sanar da cewa za su yi. Sufeto Janar na 'yan sandan Najeriya Kayode Egbetokun ya bayyana dalilansu na ba da wannan shawara akan batun zanga-zangar.
The police remain committed to peaceful protest.
Ya ce har yanzu rundunar 'yan sanda ta yi amanna na gudanar da zanga-zanga cikin lumana, amma abin da nake cewa, saboda bayanai na sirri da muke da su, bai kamata ba masu zanga-zanga su bi tituna a wannan lokaci. Aya baya mun ga yadda 'yan Najeriya fitattu suka gudanar da zanga-zanga ta lumana, domin a lokacin da kuke shirin gudanar da zanga-zangar lumana, wasu na shirin tada fitina ne.
Some are mobilizing for violent protests.
Tuni ƙungiyoyin da suka shirya gudanar da zanga-zangar ta kwanaki 10 farawa daga ranar Alhamis ɗin nan suka mai da martani, suna cewa ba za ta sabu ba, wai bindiga a ruwa. To sai dai Malam Awal Musa Rafsanjani na ƙungiyar CISLAC na mai bayyana cewa.
Ina ga cewa wannan ina daɗa ma hargitsa mutane waɗanda ma ba su ga damar fitowar ba, zai sa su ce sai sun fito ɗin, tunda ba kowa ne yake da tunanin cewa in ya fito ɗin zai aikata wani abu ba. Kuma sannan shi sa muka kira da jami'an tsaro su tabbatar da kan cewa sun kare wannan zanga-zanga kuma sun ba da kariya ga masu yin zanga-zangan. Idan aka fito tituna, 'yan sanda da sauran jami'an tsaro suna bin mutane da za su yi wannan zanga-zanga, ba wani wanda ya sai ce zai kawo wani tarzoma ko kuma wani abu ba daidai ba. Amma a ce gaba ɗaya ba za a yi ba sai a waje da 'yan sanda suka ga dama za su ce za a yi, ba zai tasiri ba.
Yayin da wannan ke faruwa, hukumar kula da masu buƙata ta musamman a Najeriya ta bayyana matsayinta da take son mambobinta su yi akan wannan zanga-zangar. Sale Faruk Gagarawa shine mai taimakawa na musamman ga shugaban hukumar kula da mutanen da ke da buƙata ta musamman a Najeriya.
Muna kira ga mutanenmu wanda kimanin ya kai miliyan 35,500 da su kaurace wannan zanga-zanga da ake shirin gudanarwa da aka mata da taken suna End Bad Governance.
Gwamnatin Najeriya dai ta sake gudanar da gagarumin taro da kafofin yaɗa labarai a ƙoƙari na shawo kan masu zanga-zangar, amma shin me suke tsoro ne zai iya faruwa akan wannan lamari? Alhaji Muhammad Idris shine ministan yaɗa labaru da wayar da kan jama'a na Najeriya.
Kullum aikin wanda ke shugabanci shine ya jawo hankalin mutane da yake shugabanta ga wasu abubuwa da shi yake gani da watakila su ba sa gani. Ba mu ga ma amfanin wannan zanga-zanga ba. Ai dole ma a yi wannan taka tsantsan ɗin. Yau ina ƙasar Sudan take? Ba ma Sudan ba, yau ina ƙasar Libya take? Irin halin da suka shiga. Kwanan nan me ya faru a ƙasar Kenya? Har yanzu an kasa saita ƙasar nan. To muna son Najeriya ta shiga irin wannan hali ne?
A yanzu dai masu shirya zanga-zanga sun shirya tsab tare da bayyana cewa babu ja da baya a shirin da suke yi. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa, daga Abuja, Najeriya.